Aka gamu a gidan damben Mamman Bashar Ɗanliti, yayin da aka dawo dambe tun bayan da aka ce wato an sa dokar ta ɓaci a jihar Kano na zanga-zanga da aka yi a Najeriya, wanda jihar Kano tana cikin wanda aka sa doka ta ɓaci. To a yau zuwa zan ce jiya dai an dawo dambe, yau ga mun shigo dambe domin kawo muku dambe da za a fafata a wannan rana ta Alhamis, wanda ya daidai 8 ga watan 8 shekara ta 2024. Ga damben nan dai ga mu a gidan dambe yanzu, don haka za ku biyo mu domin kallon irin wannan damar za mu kawo muku a wannan rana ta Alhamis 8 ga watan 8 shekara ta 2024. Ni mai kawo muku wanda zai kawo muku wannan dambe sunan Aliyu Muhammad. Za ku biyo mu a tashar mu ta YouTube mai suna Damben Mazaje TV da kuma Matatar Gaskiya a wannan rana. Masu kallo, ku biyo mu.
Masu kallo, suna Abubakar Arif Funtuwa. Kamar yadda aka sani kuma aka saba, ina tare da wato ina ke kawo muku 'yan dambe, wasu 'yan rigima, wasu mutanen kirki, wasu akasin haka, wasu masu jin magana, wasu ba su jin magana. To ni wannan ban sani mai jin magana nake tare da shi, mara jin magana ne, na kirki ne, Allah kaɗai masani. 'Yan kallo ku za ku gane, sai kuma an ji daga abin da ya fito daga bakin shi tukunna. Ga mun sunanka.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Sabon Sarki Alƙanin Bello, dan mutanen Galangi, Gumi Local Government, Zamfara State.
Wallahi kai tsoho ba sabo ba ne kai. Sarki ko kawai a sarki. Shekara nawa?
Shekara ta 18.
A duniya?
Eh.
To a sarkin sa kanka nawa a sarauta?
Shekara 3. Biyu cikin ta uku nake.
Shi ke cewa sabon sarki?
In to ya za a yi.
Ban kusa kai, Allah dai kawo sauƙi.
Amin in an neme ba.
Ga musu a inda kake, sannan kuma kana labarin nan da zaka buga kafin mu je ga hira gadan gadan.
A yanzu ina garin Nasarawa, Maraban Nyanya. Tifa yan Tifa.
Za kuma ka buga dambe?
Zan buga dambe Maraban Nyanya insha Allah.
Da wa za ka buga dambe?
To Allahu alam, ban sani ba.
To ina ni baran gaya maka. Zai buga dambe da dogon dogo Mai Takwasara. Dogon dogo Mai Takwasara. Gaban ka faɗi? Ba Mai Takwasara ba, dogon dogon shi, akwai dogon shi shi ma.
Wannan ko. Na ga wani shi ma, in na ga wani dogo ya ce wanda yaka cewa shi duk ɗan damben da ya ce taɓa dogo kamar shi ya taɓa. To lallai ina bibiyar labarai ne lallai jiya. Kuma na gan shi.
To akwai wani Shi ma yanzu wani ya gama cewa kai na ya tuna inda ka zo ka raba Mai Takwasara tsakiya, ka sashi tsakiya a wannan filin dai. Ka tsaya tsakan Mai Takwasara. Na tuna mai wannan, na ɓata, na zuga shi da wannan san cewa to fa sai ya tashi. Kuma ka da alamu fa aliyan na gan shi. A'a wallahi garin ne da magana. Masu kallo ga Eh, wai in gaban ka na faɗa.
Subhanallahi. Eh to.
A fusace yake. Me zaka ce? Sannan kuma da alamun fa wannan abin ya tsaya gurin matsari gaskiya, wannan faɗuwar ta dogon Fasara. Dole ana nan wannan neman dole ya raba dogon Mai Takwasara. Ya kake ji da ganin cewa an sama dambe da dogon dogo Mai Takwasara?
To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Har yau dai ina Alƙanan Bello, ina gaya muku Sarki Alƙanan Bello, dan mutanen Zamfara, Gumi Local Government, Galange. To ina wa Allah godiya da Allah kawo mu wannan rana, gani garin Maraban Nyanya, gidan Ɓanɓarewa. To kwanan wata ita wasa da kaka gani mace ta mai ciki ba a san abin za ta yayewa ba. Kuma dole yaro na bige babba, babba na bige yaro. Amma kuma ni ina ganin lokaci, ina tare lokaci, shi ma lokaci yake nema. Kuma yanzu ba wani zan bugewa wai in ce in yi suna, sai dai yaro ya buge ni ya yi suna. Saboda duk wanda ka buga dambe in dai Najeriya na raka ta kaf, in dai yana buga dambe, in dai ya muna dambe da shi ba wanda bai faɗi ba. Sai dai in ka buge Ali ka ɗauko fansa. To babu komai kuma da aka haɗa mu wannan damben, ina wa Allah godiya da Allah gwada mana wannan rana da ya haɗa na wannan damben, saboda ai tun kafin ya fara damben a haɗa mu na je na jita jita. To dan ne yana bige ni, ni ma ina bige shi. Sai dai in roƙi Allah, Allah ka azara sama ne.
Baka kana ganin yaro ne sai shi ma ya haɗa shi da roƙon Allah, yaron ma ya yi addu'a. Tun daga yaro ne ba wai sa'an da manka wani Eh.
Addu'a. To ai ga ba ko fasto da aka ce wannan fasto na yana addu'a.
Yana da
Yawwa, akwai abu, yawwa, kowane yare da ka gani akwai abu da suka yarda da shi, wani ya yarda da Allah, wani bai yarda da Allah ba, wani ya san kawai dai ga ko yawwa, wani ya san kaddara. To ni na san kaddara, ni musulmi ne cikakke, na san kaddara, na san mai kyau, na san mara kyau, kuma dambe na kasuwanci da ɗauke shi.
To yanzu Ali, tunda mun zaka wannan danda, a ranar da ka ga dogon Mai Takwasara a ƙasa, Ka raba shin nan wannan na ga da kira ka ture ka. Ya ka ji a wannan ranar? Na yi hira da kai a wannan ranar, amma da hira ba ta samu cikakken lokaci ba, tsaya ga 'yan daƙiƙoƙi ne kawai. Ali, ya ka ji a nasarar da ka samu a Dogo Mai Takwasara? A tarihin kisa da kake ne, ka taɓa irin wannan kisa?
To gaskiya farin wata bara in amma ni tun da nake muna da barshi.
Yana buge ka.
Ka san ni ina da abu guda. Idan ka samu, za ka samu lokaci na kai ta buge ni, kai ta buge ni, kai ta buge ni. To amma dai gaskiya nan ina haƙuri, ko kuma ƴan kallo wasu su ce ai wani bai iya dambe ba, ko wani bai iya roƙon Allah ba, ko wani ɗan runguma na, ko wani ɗan mina. A ni dai ina kallo a ran da kaka samu sa'ata, to ran da na fara samun sa'a ka, to ina tausaya ma. Don ni ina shekara 10 ina iya biyan mutum. Matsala in dai kana bige ni, to ka biyar da zan ramawa. Dogo kayan in fara bige shi ya bige ni, ya maki sa ɗaiɗaiɗai, ina ganin ya bige ni ya kai so bakwai. To amma ba taɓa bige shi ba. Sai wani dan da muka yi Sokoto gidan Ali Zuma, zan bige shi, an ka zo aka cece shi.
Aka ce shi aka mai ɗauki.
To kuma ban taɓa bige shi ba. To amma ranar na fara bige shi, duk bige da zai mai wallahi ba taɓa bigewa ya tashi da kai ne ba. Bigewa Katsina ɗaya ne taɓa mai wadda ne mai Katsina ita kan ya tashi da kai ne. Amma duk kisoshin da nake mai wallahi sai an ɗauka. Duk kisoshin da nake mai. Amma na mai kisa biyar, biyar ko shida ma kai, na mai kisa shida.
Kuma kowanne ɗaya ce?
Kowane sai an ɗauka.
Kisa ne maka?
Ni ce maka ya mai kisa bakwai. Shi ya sani, ni na sani.
Wannan na nuna cewa fa har yanzu kina akwai sauran bashi tsakanin ku da kake so ka amsa.
Ni in na malisa in ba waɗanda na ga ma waɗanda Waɗanda aka ɗauka, ba waɗanda ba ɗauka ba.
aka ɗauka ne.
Ka gane? So da ni farkon dambe da shi gidansu muka fara dambe. Ni asali cikin gurma da tashi. Allah na sa zan buga ma Jamus dambe. Amma ni asali na da wanda ya hore ni kuma wanda ya ta da ni asali ne gurma na. Kuma shi ya ja ni shiga da ni cikin gurma. Kuma sai ni kusan shekara 5 cikin shidda cikin ƙasar gurmaɗa ba sai in zo gida ba.
Yanzu ina so a gaya cewa ɗan kallo har yanzu kana sauran kisa biyu a kaddara wanda ake so kake so ka bayyana cewa kafin ku zo kuna doki da
Ba ni yanzu gaskiya bai bi na kisa.
Saboda me?
To in ni lissa maka yanzu ma kisa kisoshin na faɗa ma masu yi bakwai. Kuma kowace akwai wadda duniya za ta gani. Ba wai na canza ba lokacin zamanin jahiliya ba, yanzu dai.
Lokacin da ba ma ɗaukar lokacin.
Yawa. Amma yanzu abu na so in gaya ma duk wanda zan faɗa ma yanzu akwai ta. Na ɗaya farko na bige shi Katsina. Sannan Kano na miki kisa biyu.
Duk mun je lissafin. Sannan ko ɗan kallo mai bibiya na sani. Wani kisa ne kuma faranta mai a cikin kisan da kai da kwasara wanda ya faranta maka rai?
To kisan da ya faranta mana kisa biyu na.
Na.
Kisan da nemi na sarauta. Saboda duk wanda a gehen Jamus ba wanda taɓa sa tsammanin zan ci sarauta. Babu shi. Kuma kowa sai dai ce bari mu je mu kalla. To kasa shi Allah ba a mai dole. Sai kuma Allah ya aza mana rana. Na buge shi ni na zama ya mutu. Amma an wahala.
Kai ma ka ji a jikinka.
Eh, mun ji mun dai ji tun daga ni har shi mun yi sati ba ma dambe. Ka gane.
Sai ka ce a wajen ka an sami ƙarafa haka ka ga.
Ni ai ba haƙarƙari ba su kama ni. Ni haƙarƙari inda za ka yi haƙarƙari ba su kama ni.
To.
A inda za ka samu sa'a ta dai sai dai mutum ce ya samu ga sama. Amma in dai ƙasa na ni ko kai ban kawo ka ba.
To ina jiki da ko ina da tsoka kafin a hannun ya ratsa shi wajen ma aiki ne. Na ji wannan kisan sarauta sai kisa na biyu wanda
Kisan sarauta, sannan wannan kisan abin da kake jin daɗi ne. Akwai ɗan Kisa na waraban yanya.
wanne ne abin na biyun ba? Wanda Wanda ka raba shi nan.
Wanga wanda mun kai. Yawwa. Ka san abin da na ji daɗi ne? Ina da yaro. Sai gashi an bige, ba taɓa ganin yayi abin da yayi ba. Bai taɓa kuka ba ko kuma ya ba da kisa ba. Sai ga yaron nan na ga an bige shi. Ba bige shi an kai ya ba da kisa dan kai ne yana kuka. To raina ya ɓaci ko kayan mutaka dabbar raina ya ɓaci.
Waye ne?
Bagon Zayan. Abin da aka yi mai maraban yara yana ya ɓaci. Ka gane bai da lafiya kuma an turo ya yi dambe. Kuma gashi ni na ga yana amai da kaina yana kuka. To ko da aka fara damba ana damba amma kuka nake, raina ya riga ya ɓaci, duk zuciya ta riga ta duk inda hayyaci na yake ya riga ya fita.
Duk da kasancewar shi gurin maɗa Ali Kanin Bello, na san akwai lokaci a baya, ban san ko kana son in faɗi ba. Ko a lokacin baya na san lokacin da kake ta ko dan ba za a yi sai ka ji ina jin ji ni da kai kana gaya mu kana kyakkyawan fata ga Bahagon Dogo Mai Takwasara, wato Bahagon Mai Takwasara. To ga Bahagon Zayyanu ma na ji ko da ƴan gurin maɗa ne.
Shi wannan shi Bahagon Mai Takwasara.
Eh, ina
shi ya ɗana na farko, ai shi ɗana na.
Yawa, shi yasa yanzu kana me yasa ga shi
Eh, to shi Bahagon Zayyanu shi kuma abin da ka gaba gaba ka mutunta wanda zai mutunta ka.
Gaskiya ne.
Ko ɗa ka yawa in bai mutunta ka Zaka ji baka so ne.
Zaka ji san.
To ni in nace maka ga abin da Bahagon Zayyana duk inda ya gana, wallahi sai ya mutunta ni duk inda ya gana. Amma ana magana ɗaya shi Bahagon Mai Takwasara ɗana na kai ta mutum wannan ka ajiye shi wannan, ka gane? Amma girmamawa a daraja ni, a san kimata, a ganin in za a yi abu a bari. Ha, wannan yaro ai kuma an tashi kuma ba wani ɗaya ba, duk wanda za ga, duk wanda zai ga man ɗan muna so wannan yaro.
Na fahimta. Wannan sai wannan kisan da kai sai zama ya mai ba bakin ciki.
To abun ya yawa abun sai muka taka damban to ko da muka taka damban yaya kawai kuma na ga wannan damban da an cire ni wannan damban ita ta dama ta ta ƙarshe. Tunda inda an cire ni da Maraban Nyanya ko da na yi wina wancan, a'a, ko da na yi wina wancan, a'a, ko da na yi wancan na san zan ci.
Da ba za ka
Amma dai misali batun ma kawo kaina ga zan yi final ba, ni ban ma taɓa kawo kaina da zan yi final ba.
Kawai.
Yawwa, amma ka san kana naka Allah na nashi. Amma totally ni ganin nake da an cire ni nan to kawai ana ji kunya, kawai bari in yi damban ko a mutu ko a yi rai, kawai sai ni tafi da wannan.
Yanzu a duniyar dambe wa ya rage maka? Na san Yahayan Tarasa na daga cikin wanda kila shi ma barin ko gaban ka faɗi. Allah ka san akwai ya su ko gaban ka faɗi gaskiya ne. Akwai Yahayan Tarasa na goma ɗaya. Kai wata magana a farko a baya wanda ni ma gaskiya barin ga muku masu kallo gaba na ɗan faɗi. Ka ce idan mutum na ta buge ka da ke lokacin da ka ji. To ni ma sai ɗan gaba na ji ras saboda na san akwai Yahayan Tarasa da ya nasara akan ka. Kuma za ta yi shi ma kamar yadda Dogo Mai Takwasa ya samu sa'a akan ka, za ka iya dawo kan shi. A iya cewa Yahayan Tarasa shi bai cikin lissafin ka, ka riga ka fidda shi ka yafe, ko kuma a'a shi wannan tukuna
Ai ka san shi duk wanda ci bashin banki sai ya biya.
To.
Muna mu dan mu da shi bai sa mutuncin mu da muka da shi mu daina.
A waje.
Eh, ni totally abin da bai abin da ɗauki dambe sana'a. Totally abin da bai da shi bai da kana bige ni mu kulla alaka da kai ko kuma kulla abuta da kai ko ta zumunta ta yi to tsakanin kai, a bai da wannan ba. Kawai ni abin ɗauki dambe sana'a. Kawai lokacin da ka bige ni to zan nemi sa'a. Ran da Allah zai ban sa'a. Eh, ka gane? Amma mu yi dambe da kai ko kisa nawa za ka yi bari na yi ɓaci. Ko mun ya san masoyi na mai so na tsakanin da Allah. Rai ne ba zai taɓa ɓaci don ya san Yawa, amma ba zai riƙe abu saboda ya san ran da zan rama.
Zai ji ba daɗi a ɓangaren riƙe.
A akwai matsala. Ko ba gane ba? Ai ga in baka mance ba wata kaɗo mata gana kaɗo ko ta ai ga garkocin do ai lokacin da na taka dan bigin ne. Ba shi wahala amma ƙarshe sai bige ni.
Sun sa na wajen shi.
To sai ga yanzu in dai yana da gari ya san an kaɗa ya san bai yi.
To saboda ila ya shigo gangara ne kuma.
Ba magana wani gangara ai a duniya barka to ai a duniya ni ka san ni ho in ka bige ni, ni ho ba wai magana wayan ƙyale ka ba ko kuma eh ma na abu. Yau mun buga ma abin da za ka rauni ko idan ka halaka, in ka halaka to kuma ai gaba ta mutu. Haka ne? Amma dai muna nan muna yi, kana tsaye ina tsaye, amma nan da dai zan samu sa'a ga gaskiya akwai matsala. Ni matsala ta kenan.
Yanzu za mu iya cewa kana wa 'yan Jamus in kulle da wannan albishi cewa an saka wajen Yahayan Tarasa za ta dawo.
Ni wallahi ganin ta nake kamar gida insha Allah.
Zuwa ga wani.
Ni ganin ta nake kamar gida. Wani ma in je.
Shi ne nake so ka gaya ma 'yan kallo cewa 'yan Jamawa ga
Wallahi, ni jamawa. Ka gane? Ni jamawa 'yan masu awan iyayen gidana na ni Jamus. Kada ma su ga an bige ni ko wani abu su sa wai wani hukunci da su. Ni na san fansa ta in Allah ya yarda insha Allah da ikon Allah da yardan Muhammadu Rasulullahi, ni na san in dai ana yi dan Allah da kwasa ta sai ta dawo gida. Kuma ni wani kana gida ka tambaye shi ka je ko adiba a gani, adiba Google a gani, na buge shi kisa nawa ne mai.
Yahayan Tarasa?
Ka tambaye shi, shi ma ya baka labari.
Eh, da mun tattauna da shi amma abin da yake cewa kai ba ma kawo ka lissafi, ya riga ya gama da kai shi.
Eh, na yarda ba a kawo ni ga lissafi, amma ka tambaye shi ka jiya ko adiba ga Google a gani na buge shi ko ban buge shi ba.
Daga ƙarshe kulle mu wannan nan mana ya ce zalin ka ya tafi ya ci banza kenan. Ma'ana kila ya bar dambe wani abu ya faru, kasan ana faruwa. Akwai wanda yanzu kamar yadda Autan Mamman ya ɗibi wasu.
Ba da ya faɗa ka
Eh, kamar yadda ya ce Autan Mamman ya riga ya tafi da nashi. Ya cuce shi tun ya riga ya bar damben shi kenan, dole ya san wannan ya barta. Wannan nan mana ya ji ta Ali Kanin Bello ya tafi da kisan shi da bashin shi kenan, kuma ya san bai taɓa raba ba saboda ba dambe, wani ne shi?
Wallahi babu shi.
Kowa a Ebola.
Ebola ne. Wannan ka wannan layin.
Masu kallon sana Abubakar Adam Funtuwa, mu tattauna da ku ko ce mu haɗu da ku a tattauna ta gaba tare da wasu.
Sannan abin da ka so ka gane. Nan Marbanyan ya ce.
Eh. Me ita ma me bambanci da sauran bilan din?
A'a, akwai su nan nan Jamus ta. Ba gani ina da mai unguwa ɗan Lami. Ina da Ina da Alhaji Ya'u Mai Wake.
Akwai Alhaji Haruna ɗan ƙasa.
Sannan ga Alhaji kawo ga Alhaji ɗan ƙasa, Alhaji ɗan ƙasa mai Buhari. Kai ka ba mu nan da ka gani.
Eh, ga Alhaji Zurba fa.
Ga su Alhaji, shi Alhaji Zurbi ka bari gida ta wannan. Suna nan.
Akwai
Zamfara da Zamfara ta haɗu. Kowa da ƙane kenan. To ka bari wai ka bari ina garin nan, shi ma yana garin nan, ba yana garin nan ba dai ko. An samu da dambe ranar Lahadi, an samu da dambe da wani ranar Lahadi.
Wani ne ma baka san ba.
Eh?
Wani ne.
Ni ban ma san shi wallahi.
To shi kenan ba da
Ka gane? Eh, ba mu kuma ba mu ce maka ni ba san shi ba in ba zan zo na gane ba. Kaga an samu da dambe da shi ko ba gane ba? Eh, to sannan shi ai akwai sati mai dawa ko? Eh, kuma akwai wani.
Kila ma Ali masu kallo kila in yanzu ce shi zai sa kuɗin da kai ka sa kuɗin da
Ni abin da ka so ga ma. Wala kowa san maraba gida nata ko babu abin da aka yi ma kaɗai kawai da maraba. Amma ni abokin gaba bai kora ta, sai dai ni in kore shi. In zai za a yi yau, za a yi gobe. Abin da yana kallo da yan kallo kowa ƙwayin mu da kwarkwata ranar Lahadi.
To yanzu
Misalin ƙarfe 11 malaka kabari wasa ta baka ko in waɗi ko dai dogon na ya waɗi.
Masu kallo ko ba ga wannan zan ga na hayyanta su ma za mu ƙara kawo muku wannan gidan suna Abubakar Adamu zuwa mu kasance da ku a hira ta gaba na muku lafiya.
Ya rage mana kuɗin.